Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Zamani Media wanda ni Ismail Lawal zan gabatar. Da farko ga kanun labaran. Uwar gidan gwamnan jihar Katsina ta ƙaddamar da ba da tallafin Naira 100,000 ga mata 250 a ranar tsofaffi ta duniya. Mai girma kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Right Honorable Nasir Yahaya, ya raba tallafin Naira miliyan 34,950. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya sanya wa dokar kasafin kuɗin shekara mai kamawa hannu. Za ku ji cewa a jihar Kano jami'an 'yan sanda sun ayyana neman wasu mutane 72 ruwa a jallo a bisa zargin aikata laifin fashi da makami da kuma aikata daba.
Zamani Media. Zamani Media. Zamani Media. Zamani.
Uwar gidan gwamnan jihar Katsina ta ƙaddamar da ba da tallafin Naira 100,000 ga tsofaffi 250 a ranar tsofaffi ta duniya. Uwar gidan gwamnan jihar Katsina Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda ta ƙaddamar da ba da tallafin na Naira 100,000 ga tsofaffi 250 a gidan gwamnatin jihar Katsina a ranar Alhamis 21 ga watan Disamba shekara ta 2023 wanda matar shugaban ƙasa Sanato Oluremi ta bayar. Uwar gidan mataimakin gwamnan jihar Katsina Hajiya Asma'u a lokacin da take jawabin maraba ta yi kira ga jama'a da su ci gaba da sanya wannan gwamnati a cikin addu'a kamar yadda ake yi ba dare ba rana. Sannan kuma ta ƙara da cewa an yi amfani da wannan rana, wato ranar tsofaffi ta duniya, domin tallafa musu. Mai girma kakakin Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina Right Honorable Nasir Yahaya ya raba tallafin Naira miliyan 34,950 ga mutane 3,000 'yan mazaɓarsa na ƙaramar hukumar Daura a filin wasan ƙwallon ƙafa da ke Daura. An bayar da tallafin ga limamai, marayu da zawarawa da masu ƙananan sana'o'i, sai kuma EXCO da mata da kuma matasa, tare da ɗalibai da 'yan midiya da kuma mabuƙata 'yan siyasa da ƙungiyar teloli da ƙungiyar masu shayi da masu cajin waya da sauransu. Kamar yadda Zamani Media Crew muka samu, kowanne daga cikinsu ya amfana da tallafin Naira 10,000 goma. Mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya yi jinjina gami da fatan alkhairi ga kakakin majalisar a kan wannan abin alfahari da ya yi. Taron ya samu halartar tsohon shugaban Najeriya Janar Muhammadu Buhari da gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda, shugaban jam'iyyar APC na jiha da mataimakinsa, 'yan majalisar dokoki ta jihar Katsina tare da commissioners da advisors.
Zamani Media. Zamani Media.
Wai har da ba mu je bakin gwadaben ba ne?
Baba, da saura.
A'a, haba da Allah. Albibi, Wai ƙanshin me nake ji haka?
Na'am baba. Ai wajen gidan biredi ne za mu ci.
Wai wai ƙyar tsagwas. Kai jama'a, ƙanshin burodi ne wannan? Albibi, dala leƙa miki gani gidan burodi na akwai suna a jikinsa?
Eh, na ga dai an rubuta Mansi Bread.
Mene ne?
Mansi Bread.
Mansi Modern Bakery ko kai? Ah, Allahu akbar, Allah na gode wa. Albibi, ake dai ban kashe kuɗin tara abin nan wallahi.
Baba kenan.
Alƙur'ani Allah yau za a yi ta a ƙari. Allah kai. Wai, ƙarasa da gidan biredi ne in je in siya wallahi. Alƙur'ani Allah.
Baba, dan girman Allah ka zo mu tafi gida.
A shi kenan keka mai baƙin ciki. A shi kenan na ji ƙanshi kullum to kike rinka karewa. Wannan ƙanshin burodi Alƙur'ani Allah duk wanda ya ci shi ga miki Allah sai ya kulkul.
A gurin bayan ka sai dai mu nema gunka.
Maganar daddaɗin biredi muke, Mansi Bread na ɗaya daga cikin biredin da al'umma ke alfahari da shi domin tsaftarsa, daɗinsa ga kuma gina jiki. Mansi Bread kowane iyali na son amfani da shi. Bugu da ƙari, hukumar kula da sahihancin abinci ta yadda da shi. Yanzu haka za ku iya samun Mansi Bread a dukkanin faɗin jihar nan. Adireshin mu na nan a lamba 19 kan titin Mani Junction na Karkanda Stadium da ke jihar Katsina. Lambar waya 08036180814 da 08039229011. Mansi Bread, biredi mafi inganci.
Zamani Media. Zamani Media.
Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya sanya wa dokar kasafin kuɗin shekara mai kamawa hannu a gidan gwamnatin jihar Katsina a ranar Laraban nan da ta gabata. Idan masu kallon mu ba su manta ba, Majalisar Dokokin Jihar ta amince da jimillar kuɗi biliyan 454 da miliyan 308 da dubu 862 da 113.9 a matsayin kasafin kuɗin a farkon satin nan.
Kwamitin Majalisa mai kula da kasafin kuɗi ya gabatar a ƙarƙashin jagorancin Hon. Lawal H. Yaro. Bayan an yi karatu na uku a kan tayin dokar, Shugaban Majalisar Dokokin Right Hon. Nasiru Yahaya ya umarci akawun majalisa da ya fitar da kwafin dokar da aka amince, domin miƙa wa Mai Girma Gwamnan Jihar Katsina ya rattaba mata hannu. Za ku ji cewa a jihar Kano, jami'an 'yan sanda sun ayyana neman wasu mutane 72 ruwa a jallo a bisa zargin aikata laifin fashi da makami da kuma aikata daba. Mutanen suna cikin tubabbun 'yan daba 623 waɗanda suka miƙa wuya a kwanakin baya a ƙarƙashin shirin zaman lafiya da yi musu afuwa. 'Yan sandan sun ce sun gano wani da ya miƙa kansa a baya, a yanzu yana jagorantar gungun wasu matasa suna tayar da hankali a wasu unguwanni. Suna tayar da hankalin mutane a unguwanni da dama, ciki har da unguwar Dala. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Kano, CP Mohammed Hussein Gumel, ya ce waɗanda ba su fanɗare ba za su taimaka musu su zama masu amfani a cikin al'umma. Juventus na tattaunawa da Manchester City kan aron ɗan wasan tsakiya na Ingila, Kalvin Phillips. Ɗan wasan mai shekara 28 ya gaya wa Manchester City cewa yana son barin ƙungiyar a wata mai zuwa, inda Newcastle United ma suna son aronsa. Za ku ji kuma cewa Arsenal na nazari kan sayen ɗan bayan Portugal da Sporting Lisbon Gonçalo Inacio, mai shekara 22, a kan fam miliyan 52 a watan Janairu. A inda za ku ji kuma Chelsea za ta ƙara duk wani yunƙuri na Tottenham na zawarcin ɗan wasanta na tsakiya na Ingila, Conor Gallagher, a lokacin kasuwar 'yan wasa ta Janairu, duk da rashin tabbas na kwantiraginsa a Stamford Bridge. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran zamani na ƙarshen mako, ni da na karanta na gabatar, Ismail Lawal, tare da abokan aikina Bishir Umar, sai Auwal MBT tare da Suleiman A. Suleiman.